Marigayi Manjo Janar Ibrahim Ɗahiru Gumel a watan Afrilu na shekarar 1945 a cikin garin Gumel. Ya fara karatunsa na firamare a shekarar 1952 kuma ya kammala a shekarar 1955. Manjo Janar ID Gumel ya shiga makarantar sakandare ta Barewa College da ke Zaria a shekarar 1960, inda har ya riƙe muƙamin Cadet Prefect, kuma ya kammala karatun sakandaren a Barewa College a shekarar 1965. Kammala sakandarensa ke da wuya, sai gwamnatin ƙasar Amurka ta ba shi tallafin karatu, wato scholarship, zuwa ƙasar Amurka, inda ya yi karatu a fannin aikin likitan dabbobi a St. Louis Obispo da ke birnin California. Kuma ya yi wannan karatu ne a shekarar 1965, sai dai bai zauna ya jima a can ba, domin tun yana ƙarami ya kasance mutum ne mai sha'awar shiga aikin soja a ransa. Bayan Janar Gumel ya dawo daga ƙasar Amurka, ya fara aiki a cibiyar kula da dabbobi da ke Vom a jihar Plateau. A shekarar 1966 yaƙin basasa ya ɓarke a Najeriya. Ganin haka, Janar ID Gumel ya shiga aikin sojan ƙasa, kuma ya fara ne da shiga rukunin horas da sojoji na gajeren zango, wato short service, a makarantar horas da sojoji ta Kaduna, wato NDA, a shekarar 1966. Janar ID Gumel ya shiga yaƙin basasa kuma an fafata da shi har zuwa 1979 da aka kawo ƙarshen yaƙin. Bayan an kawo ƙarshen yaƙin basasa a Najeriya, rundunar sojin Najeriya ta tura Janar ID Gumel zuwa barikin Igueben a jihar Bendel ta wancan lokacin daga shekarar 1970 zuwa 1973. Kuma ya ci gaba da aikin soja a wurare daban-daban waɗanda suka haɗa da Battalion 1 Dukku Barrack da ke birnin Kebbi a shekara ta 1973 zuwa 1976. Daga nan ya koma Kabba a jihar Kwara daga 1976 zuwa 1977. A shekarar 1977 zuwa 1978, Manjo Janar Gumel ya tafi kwalejin horas da sojoji a birnin Toronto da ke ƙasar Canada, inda ya yi kwas a kan dabarun yaƙi. Bayan ya dawo daga Canada, an tura Janar ID Gumel zuwa kwalejin horas da jami'an soji ta Jaji a jihar Kaduna a matsayin malami a shekara ta 1980. A nan kuma ya sake shiga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya samu babbar difloma a kan harkokin mulki. Janar Ibrahim Gumel ya riƙe muƙaman soja da dama a wurare daban-daban a cikin Najeriya da waje. Wasu daga ciki sun haɗa da Commanding Officer a Dalet Barracks da ke Kawo Kaduna, Commanding Officer 35 Battalion da ke Katsina a shekarar 1980 zuwa 1982. A shekarar 1982 zuwa 1984, Janar Gumel ya samu kansa a cikin ƙasar Chadi a matsayin Defense Attaché. Bayan ya dawo kuma aka tura shi Mechanized Infantry Ibadan a jihar Oyo a shekarar 1984 har zuwa 1986. Manjo Janar Gumel ya zama Brigade Commander a 4 Brigade Benin, jihar Bendel ta wancan lokaci a shekarar 1986 zuwa 1987. A wannan shekara ne kuma ya tafi birnin London na ƙasar Birtaniya a matsayin Defense Attaché har tsawon shekaru 3. A shekarar 1990, Janar Gumel ya tafi makarantar koyon dabarun mulki ta ƙasa da ke Kuru a jihar Plateau, kuma ya kammala a shekarar 1991. An naɗa Manjo Janar ID Gumel a matsayin Chief of Defense Intelligence, wato babban hafsan tsaro, a shekarar 1991 zuwa 1995. A cikin wannan shekara ne kuma tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha ya naɗa Manjo Janar ID Gumel a matsayin ministan sufuri na Najeriya, muƙamin da ya riƙe shi har ya zuwa shekarar 1998, shekarar da Allah ya karɓi rayuwarsa. Manjo Janar Ibrahim Ɗahiru Gumel ya bayar da gagarumar gudunmawa a ciki da wajen Najeriya, musamman yadda aka san shi da kishin yankin arewacin Najeriya, uwa uba kuwa.
Ita ce mahaifarsa, wato Gumel Lautai Birnin Mamman. Duba da cewa lokaci ba zai bari a bayyana irin gagarumar gudunmawar da marigayi Janar ID Gumel ya baiwa Najeriya ba, musamman a ɓangarorin da suka shafi tsaro, haɗin kai, kare martabar ƙasa da arewacin Najeriya da kuma harkokin sufuri. To amma ya zama dole a yi tsokaci akan irin gudunmawar da ya baiwa al'ummarsa ta masarautar Gumel da jihar Jigawa baki ɗaya. A wancan lokaci al'ummar yankin masarautar Gumel sun samu kansu bibiye da wasu matsaloli na rayuwa waɗanda suka haɗa da ƙarancin ruwan sha, koma baya a harkokin ilimi da lafiya, rashin hanyoyi da kuma sauran ababen more rayuwa. Marigayi Janar Ibrahim Ɗahiru Gumel ya nuna damuwa ƙwarai da gaske akan halin da al'ummar Lautai suke ciki a wancan lokaci, don haka ya yi amfani da iliminsa, dukiyarsa da lokacinsa da muƙaminsa da duk wata dama da ya samu wajen share hawayen al'ummar yankin masarautar Gumel.
Ibra dai kam ba abin da za mu ce masa ta hanyar taimakawa da ya yi ta ƙasar Gumel. Ya fita daga hanyarsa ba tare da ya yi shawara da wani ba, tare da wani ya gaya masa ba. Yana da kishi, yana da jin ciwon koma bayan Gumel da take da shi. Ba sai an gaya masa ba, kafin ma a gaya masa, in dai abu ya dace da Gumel ta hanyar aikinsa ko ba ta hanyar aikinsa ba, zai fita ya je ya tabbatar da an yi Gumel. Akan irin wannan abubuwan ma ni da shi mun yi aiki tare da yawa. Ba wani abu ne da za a faɗa ce ga wani ya yi kaza, ga wani ya yi kaza, amma tsayawa kam ya ga Gumel ta farfaɗo ta ci gaba ba shi da.
Da Ubangiji muka dogara, shi ne gatanmu, shi ne galihunmu. Babu mamaki yau a ce an kawo mana masana'antar fulawa a Gumel. Yau babu mamaki a ce an kawo mana gyaran ruwan sha wanda yanzu haka ana yi, an kuma kusa gama shi, wanda yake nan da shekara 100 ma Gumel ba za ta shiga wahalar ruwan sha ba. Babu mamaki yanzu hakan nan maganar da nake yi muku, NEPA ta turo ma'aikatanta sun zo sun yi survey, za a yi mana substation a Gagarawa. Mu ma mu samu layin wuta na kanmu yadda za mu ci gashin kanmu. Babu mamaki, babu mamaki yanzu haka maganar nan da nake yi muku, akwai shirye-shirye na a wanke mana hawayenmu na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya. Ba wani abu ba ne, shi ne gyaran wannan hanya daga Doko zuwa Gumel zuwa Maigatari zuwa Hadejia. Ɗazu mun yi ɗan kuskus da shi. To shi ne nake tambayarsa, yaya ko labarin aikin hanyar nan da na sa aka gaya maka? Ya ce, ran sarki ya daɗe, ai an gama da wannan.
Marigayi Janar Ibrahim Gumel bai tsaya a nan kawai ba, ya ci gaba da yin nazari akan yadda za a samu mafita mai ɗorewa akan waɗannan matsaloli da suka addabi al'ummar yankin masarautar Gumel. Don haka ya haɗa kai da wasu mutane masu kishin al'ummar Gumel irin su Alhaji Bashari Muhammad Gumel da sauransu, kuma suka yanke shawarar kafa gidauniyar masarautar Gumel, wato Gumel Emirate Foundation, a shekarar 1997.
Well, to begin with, there were few of us indigenes of Gumel residing outside Gumel when the idea started to germinate that since we virtually have nothing in this part of the country, in this emirate, if you talk of federal facility, if you talk of state facility, we virtually have almost nothing. Then another thing is about the health delivery facility in this part of the emirate or the country. Then again, the educational system, which is falling behind and behind. So we considered it that it is high time that we come together, put our heads together, And see what we can do for ourselves. And that's what motivated us to come together again and map out a plan for the launching of this development fund.
An kaddamar da wannan gidauniya ta naira miliyan 500 ranar 29 ga watan Yuli na shekarar 1997 a Gumel, kuma an yi gagarumin taro inda aka tara kuɗaɗe har sama da naira miliyan 94. Marigayi Janar Gumel ya kasance mutum na farko da ya zama shugaban gidauniyar masarautar Gumel, kuma ya jagoranci gidauniyar har zuwa ƙarshen rayuwarsa.
Well, the next line of action is left for the committee, the overall committee, the organizing committee. But we are expecting that out of the organizing committee to form two committees. One, the technical committee, the other one is board of trustees. The board of trustees will be mandated for the disbursement of the fund, while the technical committee will call for priority areas from the various local government, the four local government areas, and then collect them and see if actually these are the priority areas. But what we shall not do, we shall not go into building or doing things which only a few individuals will benefit from. Whatever projects we undertake, it has to be completed and it has to be community oriented. That means that the generality of the community must be able to benefit from it. Then the main organizing committee will intend to extend it also to involve almost the spectrum of the society. That is, those of us who started this, and then the people who are living among the people, the businessmen within the locality, the youth organizations, so that we have a broad-based organization which can take decisions and also disseminate whatever information we want it to be passed on to the public. So that there is semblance of probity and integrity in whatever we do. That's how we see it happening. But it is not for me to decide and say, this is the project we are going to do, or this is the project which we shall not do. But I have an idea, everybody has his own idea. It's a matter of tabling it for the organizing committee to come together and decide if it is viable, all right, we undertake it. If it is not viable, we just see it.
Allahu Akbar! Ranar 19 ga watan Disamba na shekarar 1998 Allah ya yi wa marigayi Manjo Janaral Ibrahim Ɗahiru Gumel rasuwa. Sai dai har yanzu al'ummar masarautar Gumel na ci gaba da amfanar ayyukansa na alkhairi, musamman a wajen samar da ilimi, lafiya, ruwan sha, koya sana'o'i da kuma sauransu. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kyautata makwancinsa, ya kuma kyautata bayansa.